Left, right, left, right. Rabu zai bi muku haƙinku. Ku yi haƙuri, Allah na nan.
Wallahi kuɗi na ko kabo ba zai ciwon kai ba. Na rantse da Allah ban ci ban sha ba, ba abin da zai sa in yi asara.
Kai so wallahi haba. Me haka? Ba yau muka fara abin nan da kai ba. Shikenan dan mun yi wannan karan mun samu matsala, shikenan sai ka riga tada jijiyoyin wuya har ka zo gaban yan sanda kana ihu. Haba, haba, abun kunya ne wallahi.
Dole in ta jijiyar wuya, gaya mun Allah a baki. Gaya mun Allah an ci kuɗi na za a gaya mun Allah.
Za ku zo kuna ta mana surutu a nan gurin. In ba kuma na shiru duk za mu tattara ku mu sa ku asir. Ko an gaya muku nan kasuwa ne?
Sel ba a sel za ka samu ba, a cikin kuratan da za ka samu.
Kai, ja da baya ga rago ba tsoro ba ne, shirin faɗa ne. Ku gane abin da ya sa muka zuba muku ido kuke ta cece ku ce, nan ba kasuwa ba, ba gidan mai ba, kuma na gosulo. To duk nan za a zuba ku a sel a kulle ku. Wallahi.
Na rantse da girman Allah akan hakkina ba wanda ya isa hana ni magana. Wallahi doya na soya na samu kuɗin nan, ba wanda zai hana ni magana. A ci mun haƙƙi na har a zo ana zazzare mu idanuwa.
Kai, dai labai ba kake magana.
Ban sa.
Ide. Bawan Allah, na tunda kana kawowa kana cewa da ɗifi. Ka san ma'anar ɗifi kuwa?
Ina na sani ranka.
In ka ji an ce da ɗifi, kamar mota ce ta take tafiya ba karen shaf. Ko ku kamar randa ba komai a ciki. To mu a nan ba abin da mu sani ba. Aikin ɗan sanda ba abin da bai sani ba. Me faru?
Sa sun zo a kai kes ɗin adashi ne. Shi ne suka zo suna ta mana ihu a ka.
Ba ihu muke ba. Bayani muke yi.
A fito a yi magana dalla dalla ranka ya daɗe. Ko wannan za a yi mu. Cuta ta haka. Wallahi.
A turo musu ofis, ka turo musu one by one. One after the other.
Okay, sir.
Turo musu zuwa ofishina, amma fa na gaya maka one after the other.
Okay, sir.
Sir.
Oh. Ke ki ji mun yalla wai hada turancin gargajiya.
Kai, saurare ni. Abin da ya sa maka ƙyale ku ba wani abu ba ne. Muna tunanin mun muku shuri ne ko za ku daidaita kanku da kanku. To tunda ba za ku sulhunta ba, a samu shiga ciki. Baba, kai za ka fara zuwa.
Shiga kuma ka faɗi gaskiya, duk munafurci Wallahi.
Kai dawo, kai dawo da kai.
Me zai zo kusa da ni? Munafikin Allah, wannan gemun ba gemun arziki ba ne. Wallahi gemun banza ne wannan.
Ni na zama munafiki yau.
Yo na nawa kuma?
Ni na zama munafiki.
An ce da kuturu Allah ya lalace.
Kai kuma ba ta kai nake ba. Kai ina ganin ka na san bako ne kai, ba na nan ba ne.
Daga can aka kawo ni, a kwantina aka kawo ni.
ASP ɗanka.
Sai mun yi maganin masu soya doyan nan a gefe.
Allah bai na zo ban same ka ba, baka nan, sai na sami yaranka, sai suke cewa in yi haƙuri ka dawo in zo in same ka saboda kai ne mai karɓar ƙorafi, in kawo ƙorafi kai kake karɓa. To dama ni ba wani abu ne ya dame ni wallahi Allah bai. Gona ta ce da na gada shekara 50 na gaje ta 50 na ukun mahaifina. To wani azzalumin mutum ya zo shi so ƙwace min gonar nan. To shi to wani dogon Allah bai kawo kana taimaka a kwatun haki. Ina so ya gine ta ta zama tashi gina gida a wajen ya ƙwace ya danne. Shi da a taimaka a kwatun haki.
Ba karamar hikima kai ba wajen tahowa gadan-gadan ka nemo ɗan sanda ya shiga cikin harkar ka. Dama kuma abin da ke so kenan dama ai.
Da ake cewa a ɗan sanda abokin kowa, wannan shine gwadaban da ake zuwa a fahimci cewar ɗan sanda abokin kowa. Wannan ba wani abu nan ba ne. Abin da ke so sani, ya fara gini a wurin ne?
Bai fara aiki ba.
Ba wani abu da
Amma ya kawo kayan aiki za a fara.
Very good. Baba, aikin ɗan sanda ya gaji dama duk wani ƙorafi na jama'a, to shi zai maganin sa. Zan je in samu shi wannan mutum a face to face, zan same shi. Kuma idan har yadda bai kwashe wannan kayan da kace ya kawo cikin wannan wurin ta gaba, to lallai I will deal with him. Zan nuna masa shi bai isa ba. In har bai kwashe ba, zan maganin sa.
Na gode Allah bai. Da ana samun 'yan sanda irin ka ƙasar nan, talaka da ya ji daɗi.
A wato baba, duk abin aka duk abin ba haka yake ba. Bi ma'ana dai abin da nake so, yanda ka kawo ƙarar shi wannan babban mutum, abu ne wanda mu dole yanzu sai mun zauna mun yi shiru, mun ga wace hanya za mu bi wanda za mu fito wa al'amarin. Na fata wannan abin da ka fara ka shirya dai sosai.
To Allah bai yi shi shi. Bayan ƙorafi kama Allah bai taimaka ma.
A shi na Allah duba na san da kai bahaushe ne, ka san abin da nake magana, ba wai wani yare nake maka ba, ba kwatakwal nake gaya maka ba, ba gas nake magana da shi ba, ba yaren kamu da sawa nake maka ba, ba yaren balangu nake bulbulu maka ba, Hausa nake maka. Rayuwar nan sai al'amari ne na ka san yadda abin yake dole.
Yallaɓai, kadda kana cikin ɗan azzaluman 'yan sandan nan wanda suke zalunta mutane.
Ai, kana saka na wuce kai da na aiki ko da na fito ƙwararren nan ake. Za ka fita ko sai na canja ma suna. Za ka bar nan gurin ko sai na canja maka suna.
Son gani. Ke ki ji sai ka ce tsohuwar mota ya fito yana ranganta.
Ga ya sallami wancan. Ga ya sallami wancan.
Kai.
Na?
Kai ma bishi.
See you.
Ai, na shiga uku, na
See you.
Na rantse da girman Allah ran kai. Wallahi kar a sake ce mun kai idan ba za a bar a yanayin da aka gani ba.
A kan nan ba zan ce ba kai ba tun da gardi na kai.
Wa! Dan girman Allah ran kai riƙe, kar mu hayaniya da kai. Saboda na zo gidanku ba za a riƙa ce mun mutunci ba.
Ka san wani abu? Ofisa, rashin madoki ne da tuni fa na mamaki wannan na kakkarya shi a nan fa.
Kwaikwayon mace mace ne? Ai kwaikwayon mace ba mace ba ne.
Asarar manomi irin wannan.
Wallahi labai da ni na kibar ka ko mugunta ake zan.
Gafaran ku ne.
Kaga abin da za a yi, amma da kawai a can bayan an tashi aiki. To shikenan. To madalla. A malamai sanin ku da zuwa.
Yauwa, to ranka ya daɗe. Abin da yake faruwa shi wannan bawan Allah Ado mai adashe ya ci amana ta, ya cuce ni.
Ya aka yi? A'a. Shi gurin ɗan sanda in mutum ya zo, ya zo ne domin a samu maslaha. Ba zagin mutane ne ko kuma cin mutuncin ɗan uwa shine ake zuwa garin ake zuwa da shi ga wannan sanda ba. No, ka yi magana politely domin a gane ina matsalar take, a nemo bakin zaren a warware ta. Wannan shine aikin kowane irin ɗan sanda a duniya.
Adashe muke da shi. Kowa ya ɗau adashen nan. Ni sai ka ce ba ɗan ƙasa ba an ware ni. Na zo zan ɗauka shi ne yake ta mun yau ne gobe ne yau ne gobe ne. Shi ne na ce ni zan kawo gurin ku ku ɓata min hakkina.
Malamin sunanka?
Suna na Ado mai adashi.
To malam Ado mai adashi, yaya mutum yana zuba adashi a wurinka kuma zai zama abin da Bahaushe ke cewa zuba adashin bankin kura? Kuɗi ka zuba, ka ɗauka kuɗi suka bashi mana.
Yalla bai, abin da yake faruwa shine shi wannan bawan Allah lokacin da muka fara adashen ni ba wai riƙe masa kuɗinsa ne ba. Maganar da ya zo da ita shine kafin kwashewarsa ta zo sai ya zo min da magana cewa yana so a basa kuɗinsa zai yi ajo. To shi ita kuma ka'idan wannan adashen namu idan ba an kare ba ba a ba mutum kuɗinsa. To kaga wannan satin shine muka gama adashen, sai na ce ya haƙuri wani makon Sai a haɗa masa kuɗinsa a basa. Sai ya ce bai yarda ba sai ya kawo ni nan police station. Ni kuma na san na fi shi gaskiya, shi yasa na taho na ce mu zo wurinka.
A mana a duk mai adashi ya baka kuɗi ko bai baka ba?
A ya bani.
An ga wata mara. Dan gudu kuma ina ce kai wace mahaukaci ce ta haife ka? Mutum ya ɗiban kuɗi yana zuba ma, ina zuba, ina baka kuɗin adashi. Tun da ya ce ya yi sai ka ba kuɗin sa yi ka ɗauki ka zuba masa kuɗin sa a nan a mika masa, ko kuma yanzu nan ɗauki mataki a kanka.
Alhamdulillah.
Za a yi ma ruka.
To abin da ke faruwa yalla wai, ai yanzu a halin yanzu gaskiya ba kuɗi a wurina.
To shi kenan. A John zo.
Ranka ya daɗe, kuma kar ganye simi simi da gemunsa. Wallahi munafikin Allah ne, munafiki ne.
Ka ga mutum da carbi a hannu, ka gage mu, ga katuwar riga ya sa, ya sha rauni kamar ya ci ribar lalle. Ka fahimce ni ko? Ga katon carbi kamar kacan babur, amma zuciyarsa ba Allah ko ɗaya.
Gwara ku da kuke zarga.
Mun ga wannan ya fi to dubu.
Wallahi gwara
Aman John. Zo.
Kai ne kake ganin sa da gemu kamar mutum a
Kai kai kai.
So.
A John. A ji a samun shi a siyar.
Okay, sir.
A ya yanzu gidan.
Dakata, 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 dakata. Dan yi zuwalle. Kai masa bayani.
Ne wannan isu ne?
Allah ya tsine ma albarka daidai gwargwado. Haba mana. Banzan sanan gobe. Macuta ba ku da aiki sai a wani kafa akwati a bayan babur ana tafiya wani burr ana wani wai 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 da shi. Duk kuma ƙarya ce mun sani. Ba wani abu tunda ka ba shi kuɗi ya karɓa, sai na karɓa ma kuɗin ka. Ni kuwa ina yarinyar nan ta kusa da ɗaki kuwa?
Ban gaya ma ba ranka ya daɗe. Abun kunya kan abun kunya. Sai dai Allah ne ba mu shiga ciki ba. Ashe yarinyar na matar aure ce.
To Allah ka ce Allah ya kiyaye.
Bari mu saurare.
Ai in dai ina nan insha Allah. Ai nan wannan ba daga ne. A kuɗin ka zan baka. Dan iska ne ni. In sa a biya
To ranka ya daɗe, wannan so mun taɓa ne an kama uwar amarya da ango.
wanne?
Wallahi so mun taɓa ne wannan.
Allah.
A ai ba duka sallama ba yau muka saba ranka ya daɗe.
To gaskiya amma an jima a aiko min da doya da kaza nan kaza irin da kafkafin nan.
Albishirin ka ranka ya daɗe.
Goro.
Na rantse da Allah akwai kaji yan Agadas a kawo.
To a kawo min su.
Tsala tsala farare yan Agadas.
A kawo min su.
Dole in zo in dire masu akan bencin nan.
Na gode.
Oh yalla koi, idan kuna raye ba za mu ji kunya ba.
A ina.
Sai an jima, sai ka ga sako.
To sai an jima. To madalla. Madalla. Yanzu bai kato kamar wannan. A ce baka da aiki sai dai yanzu ka je lahira lawakili ta ke ka. Kai masa maganin wannan kace da ɗauke kai da ka ci ubanka.
Asiya, waya batun alƙawarin mu ne.
Alƙawarin mu na nan dai mana. Kai ma ka san ba ni da zaɓi sai kai.
Na sani, amma kuma kin sani har yanzu mahaifinki bai aminta da ni ba.
To ai ba matsala tunda dai ni kai nake so kuma ba ni da zaɓi sai kai.
Asiya, kin ga mutumin na ya zo, kuma a dalilinsa ne mahaifinki ya ɗaura min karan tsana. Kin ga zan tafi, ba na so ki shiga wata matsala.
Ba inda zan je tunda dai ai ya san ba na son sa kuma ya ce. Ka ƙyale su kawai, in ya gama tsayuwansa ya hau motarsa ya wuce.
Ya kamata ki ko gaisawa ne.
Ba inda za ni. Saboda ai na gaya masa ba na son sa, ba na son sa, amma ya nace. Rabu da shi. Da ya gama tsayuwansa ya hau motarsa ya wuce.
A zahirin gaskiya ba na son haɗa alaƙar ki da wani.
Alhaji Allah.
Ba ni da wani alaƙa.
Alai Abashe,
Alhaji.
ka san sai da na tambaye ka, na gaya maka idan abin nan ba zai yiwu ba, ka sanar da ni, amma sai ka ce ka shawo kan yarka. Ka san na kai awa ɗaya a nan ina jiran yarinyar nan, amma ta ƙi ta saurare ni.
Ya haƙuri. Alhaji. Zan na ɗauki mataki akan wannan yari da kuma kan wannan yaron. Kai! Kai! Tashi! Yar banza. Kai ya kina tsara ido kamar an sa jaki a roka. Kai! Kai! Don ubanka. Nan gidan gidana ne. Ba gidan ubanka ba ne, kuma ubanka bai cika mu kwandala na sai wannan gidan ba. Daga yau sai yau kar in sake ganin ka kuma zuwa. Wai kai maye ne dan ubanka ne ko menene?
Wai maye ne kai? Ba ruwana da wani, ba wani ruwana da wani ban baki da zaka haƙuri me zaka bani? Ka ji na gaya ma ko? Ban za ka re. Ka sha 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 kai. Ka sake dawowa, ka ga inda zan maka. Ka yi haƙuri. Wannan yarinya iko na ce. Ni na haife ta. Kuma zan shiga cikin gidan idan wacce take ɗaure mata gindin ta yi wannan abun sai na ci mata mutunci. Kuma ba wani wanne sai ya aurar da wannan yarinyar in ba ni ba. Kuma kai din na alƙawarin da na yi, wallahi wallahi in ba kai ba wanda zan baiwa. Kuma sai an yi auren nan. Ka ji na gaya maka.
Mala bashi. Idan kana ganin fa ni abin nan ba zai yiwu ba, ka tattara min duk abin da ka san na kashe da abin da na bayar. A dawo min da shi. Kawai na haƙura.
Ba zance haka Alhaji. Ka yi haƙuri. Kuma zan ɗau mataki. Yanzu ma nan zuwa zan yi in gaya wa DPO a zo a kama ɗan iska a je a kai shi gidan bursu. Wallahi tallahi. A yi haƙuri Alhaji.
Hello? ASP ɗan kawo? Kana ina ne? To.
Ayo! Ah! Ah! Za su kashe ni! Ayo! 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 Ayo Allah! Ayo! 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 Za su kashe ni! Umma! Ah! Ayo! Ayo! Umma za su kashe ni! Wayo! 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 Wayo za su kashe ni! Dan Allah ku yaƙuri! Dan Allah ku yaƙuri!
Yau, ranka daɗe, dama kai nake jira.
To ya kai?
Ni ne babar yaron nan Habu da kuka kama shi kuka rufe.
Okay, yaro Habu wani ma kulle yaro mai neman mata mutane ko?
Wallahi ranka daɗe, abin da aka gaya maka ba gaskiya ba ne. Yarinyar nan ko rana ba a sa mata ba a gidansu, kuma tana son shi yana son ta.
To. Eh.
Ganin dai Habu bayi da komai ne suke so su yi mana cin zarafi suka kawo shi nan suka rufe shi ranka.
To wurin gaya miki. A yanayin ki bai dace a ce daga lafazin bakin ki kina goya wa ɗanki baya, yaron da na banza ne na ba mutunci a gurin wannan yaro, amma kina uwarsa kina ɗaura masa gindi. Ya kamata ki ba da goyon baya a hukunta shi daidai misali.
Ba gaskiya ba ne abin da jama'a suka faɗa, kowa ya san Habu mutumin kirki ne ranka ya daɗe. Ka taimaka ka sa baki a sake min yaro na yallaɓai.
Malama, in one way or the other ɗanki mun kama shi da laifin da ya aikata, za kuma mu je mu presenting ɗinsa a gaban kotu. Kuma na son gaya miki, wanda ya kawo yaron na a kulle shi ba ƙaramin mutum ba ne. Saboda haka ku je ku san yanda za ku yi, ina zuwa tukuna, ku san yanda za ku yi. Na gaya miki, in ko ki shi kenan yaron nan a haɗa shi da sauran mutanen nan ake abin nan kwana 2 3 ku ji dam kun gama kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
In ba ku san na gaya miki na baki 24 ki bar nan gudu.
Wallahi ba inda zan je, ba inda za ni sai kun zo kun sake min dana.
Ah, to shi kenan.
Ai ba kisan kai yayi ba.
To shi kenan ai.
Ina nan na jiran ka.
In ba ki bar nan gurin ba, za ki gani yadda za ki
Ba inda zan na jiran ka.
To shi kenan. Da ki dirza ne masa muke da shi a tumbar mu sai da shi zuwa Abuja. Ki dirza masa shi a mota. Dan iska ne ni.
ASP ɗan kawo.
Hajiya.
Na. Ni ce babar yaron nan Habu wanda aka kulle shi a nan. Na zo don ga mai gidan ku in yi magana da shi. Ya taimaka ya buɗe min shi, na gan shi yanzu ya fita ya ce ba zai buɗe shi ba. Shi ne na shigo ciki ko da wanda zai iya taimaka min a cikin ku.
A gaskiya Hajiya, wannan kes ɗin da kike gani, mu gaskiya babu abin da za mu yi. Mu ma wannan kes ɗin ya fi ƙarfin mu.
Saboda haka daga ƙarshe ni shawarar da zan baki, ki koma gida. Kawai shi ya fi miki sauƙi. Kowa ya ka gani.
A hajiya, ina fatan za ki gane abin da za mu gaya miki. Abin da zai fi miki sauƙi sauƙi kawai ki koma gida ki je ki addu'a. Amma in dai waduwan ki ne nan ba zai sa a sake shi ba. Kawai ki tafi ki koma can inda kika fito shine zai fi miki sauƙi.
Ba inda za ni wallahi sai kun ban ɗana.
A'a, a'a.
Ba inda za ni.
Allah isa beran masallaci ce ke karewar talauci. Wallahi ko ki tafi ko a sake sabon kame. Wallahi sai kin fita.
Ba inda zan je.
Ai mu mun riga mun gaya miki duk abin da ya dace. Kawai ki koma gida ki je ki addu'a. Mu ma wannan abun fa ba abin da za mu iya.
Ofisa, sabon kame za a sake.
Na?
Ita ma a sa ta asali idan ba za ta fita ba kawai.
ASP.
Alhaji.
Ina ka zauna ne ina ta faman jira shuru-shuru. Ina gaji jira.
Wato ka san fasalin garin namu akwai gosulo. To shi dinga ɗan daddatse ni na samu jinkirin ƙarasuwa gurin Alhaji.
To ba damuwa. To yanzu dai.
Alhaji.
Yaya batun yaron nan? Ina fata a lallasa mishi.
Tab. Ai Alhaji, yaron nan wato ka gaishe zaka tausaya masa.
Ko?
Allah zaka tausaya masa. Ka san yaran nan idan ka ce ku daka shi, dukan da za su yi mutum gwamnati ma ta gani ba ta da ciki. Allah wallahi.
ASP.
Alhaji kenan.
To amma ni ai abin da na zo kai na so da kanka kai masa lugu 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 ba dan komai ba, saboda ba na so yaron nan ya sake motsi.
Eh. Eh.
Na fi so ai masa dukan da bai sake amfanuwa ba. Ka san fa yaron nan yarinyar da nake nema fa da aure yake hure ku ne. Akwai matsala idan kai ma dukan da ya sake fitowa, saboda ya sake koma ya hure mata kunnen nan. Haka ba sai ban nan motsa ba.
Eh, gaskiya ne.
Dan haka ai laga laga.
To Alhaji, da a ce tun farkon haɗuwar mu da maganar nan da sai ka gaya min cewar ga irin dukan da za a yi masa.
Eh.
To matsalar yanda abin da aka biya yanzu ba zai ni ba zan fahimci ka san dukan rugu-rugu daban, dukan ciki daban, dukan idan aka gan shi za a iya gane shi daban. To da ka gaya min cewar irin wancan dukan kake so, ai da ta sai in gaya maka farashin yanda ga Alhaji kenan.
ASP. Babu da matsala. Ka san dai ban da matsala.
Wallahi na
Na san dole za a yi ƙari.
ƙwarai kuwa.
Ni dai abin da nake so a nakasa shi.
Wayo Allah.
Inda bai sake motsa ba.
Kai, wayo Allah. Alhaji, ina tabbatar maka yaron nan jibgar da zan sa a wa yaron nan, idan irin da ya gan shi sai ka tausaya masa. Alkuran sai ka tausaya yaron nan. Kace kace zan sa a yi masa dukan ciki, dukan ciki za a yi masa, a haɗa masa da in kun gan shi kada ku gane shi.
Ba matsala. A suburbuɗe shi.
Wayo Allah, wayo Allah.
ASP.
A kuma canja masa suna ma mazan yi.
Aikin kai na kyau. To.
Akwai abin da na san zan riƙa masa mana abu. Akwai abin da zan riƙa masa. Kada mu.
Na gode ASP.
Ah! Abada.
So a yadda aka saba kenan, ka ji alert? Ka ji alert?
Madalla, madalla.
To kiɗa. Da ka ji alert?
An gama. An gama.
Ka san da ni a waya komai ya shiga.
An gama.
ASP ɗan kawu. Attention! Left, right, left, right, left, right, left, right.
Kusa.
Hello. If I could remember, I told you cewar ki ban nan gurin kar ki wuce 24 hours. Amma na dawo na same ki. Me ya tsaye da ki a nan gurin? Why?
Ranka ya daɗe, ba inda zan je.
Okay.
Ko kashe shi za ku yi, sai dai ku kashe mu tare da ni da shi. Ba inda za ni sai kun ban ɗana.
Hajiya ki gane. Aikin ɗan sanda aiki ne da ake yin sa a bisa tsari da doka da oda.
Yau wace doka da oda? Haka doka da odan ta rubuto ta karanto? Ba laifin zai ba na zaune ba hawa ba sauka. A kama yaro a je a kulle?
Okay.
Haka ake yi dama?
Labai.
Hmm?
Abin da ya fi bani tsoro, ya fi firgita ne, a ce mace a cikin police station kuma a kusa da ɗan sanda akwai gagarumin matsala.
Akwai matsala gaskiya, amma ka damu.
Akwai matsala.
Don't worry.
Yin tsoro nake ji.
Kar ka damu. In tafi hajiya, na gaya miki in ba ki bar nan gurin ba. Matsayin da ɗanki yake a ciki, ke ma zan saki a ciki. Kun gane ko?
Eh, yes sir.
Kai ma za ka shiga ciki kuwa. Dan da abin da ka mana Allah zai saka maka.
Ke to ina tunanin To da yin nake alama ke da ba ta nan bace ke.
Eh, muna kotun Allah mu.
Wa'ancan mutanen kina ɗaya daga cikin wa'ancan mutanen. I will deal with you. Na ce kai ta to ne zan kai shi a sauci. Kuma sai na yi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam.
Kai! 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 Baccin ƙarya. Kai! Kofur! Kofur!
Ya ne?
Maza maza zo! Kofur!
Ba lafiya, kare ya sha wiwi. Me ya faru?
Wannan ba ya tafi ba. Wannan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ne ko oga?
To shi yanzu abin da nake
Kai tambayar da nake maka. Kai ne ka aika shi ko oga ne ya aika shi?
I don't know. I don't know.
To, oga ya yi danyen hukunci.
Yaro ba, shi kansa oga bai san halin da ake ciki ba, ya kamata mu je mu sanar da shi. Ga halin da wannan yaron yake ciki ba.
Mu samu oga mu gaya masa to fa wannan yayi ware yayi sanda.
Kofur!
Koko ka yi cin mutunci ko ka karɓi cin hanci, kaga ka yi zalunci a harkar ka ba aminci, sai ka tashi baka da 'yanci.
Bosa.
Ba mamaki daga kuma haɗuwa sau ɗaya kuma sai ki shiru. To ba kuma na yi dace a inda aka samu haɗuwa shi nan za a haɗu kawai. To ma baji to madalla.
Ranka daɗe. Akwai matsala.
Ta
A yaro da aka luguguyta ya yi sanda.
Me sanda? Sai me?
Tunani nake wannan dukan da ka masa ne ya lugugutu ya lugugutu.
It's part of investigation. Yes. Ɗan sanda yana da right idan aka kama ka laifi a wajen binciken ka, ko da baka da shi, a dinga shirgarka, a ta shirgarka har ka mutu. In ka mutu ma, tunda an gane ma baka da gaskiya, shi kenan. Investigation ne ya kawo haka. Yanzu na ga ba sai taraf riƙe ka idan a ɗakin nan mai ta shirgarka.
Sorry sir. Mutuwa fa.
Yes. Ku je ku tattara shi, ku sa shi a mota, ku ɗauko uwar ku tattara su gaba ɗaya, ku je ku kai su gidansu.
Eh?
Unguwarsu, ku kai su unguwarsu.
Bindiga ɗaya muke.
Sai ku ɗauki ɗaya ku tafi ita. Ku tafi ita. Duk wanda kuna zuwa za ku ajiye shi. Duk wanda ya kawo muku wata magana gargar ko wani zai gaya muku wata magana, ku harbe shi.
Sa akwai matsala.
Ta me?
Saboda kar jama'a su yi mana zanga-zanga.
Zanga-zangar uwarka har da za zuwa ce ni zan faɗi magana ka ce
Sorry, sorry,
Sorry, sir.
Ku je, ku je, ku je, ku je.
Sorry sir.
Easy.
Gayyar tsiya gayyar banza, kullum sai a zo a tare min a guri.
Kai baka gode Allah ba, ka dube ka finga tsayo da kai. Wai kana so ka mai da kanka mace dole. Dan ka samu ma muna zuwa mu zauna nan?
A na rantse da Allah idan rashin mutunci ne, na iya shi gari gari saƙo saƙo, ba irin wanda ban iya.
So le kai hankali da ni fa.
Na ƙi ne hankali da kai.
Wai me kake ji ne? Eh? Me kake ji?
Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul
Kai, kai, kai!
Kai,
qayyum.
Ya haka?
ya haka? Wannan ai sai kai kisan kai.
Inna lillahi wa inna lillahi wa ofisa ƙara matsa gaba.
Wani irin ofisa ba kai ba ne oga?
Ofisa ka ƙara matsa gaba.
Kai ne fa oga fa.
Matsa gaba ofisa.
Ka cika shi aka ce.
Ka.
Ka cika
An ƙi cika ka.
Ka je ka tambaye shi me ya haɗa su.
shi aka ce.
An ƙi cika ka.
Malam.
Ka shika ni. Na rantse da Allah idan ba
Ina zuwa, ka san me mun?
Eh.
Eh?
Eh.
Ka san me mun?
me ne kuke jan baya?
To ka cika yi mana kai bayani. Mu fa jami'an tsaro ne fa.
To ba zan cika shi ba.
Jami'an tsaro ne muke magana fa. Ka cika shi mana.
Dan Allah a tafi mun da a tafi da shi.
To ka san me mun?
Ka tsaya yi mana bayani. Yi mana bayani ya haka.
Nan majalisar mu ce. Tun kafin ya fara sai da doya da kwai a nan muke zama.
Eh.
Kuma ya zo ya ganna zaune kawai ya fara zagi na. Yana min abai.
Kai yanzu dan Allah ka dibe ka. Wannan ai faɗan raƙumi da ɗan akuya ne fi sabilillah. Wannan ai cin zali ne dan Allah da annabi ka cika shi mu
To gane mun hanya.
Yanzu zagi na kake da wayo?
A ya za ni din banza zage ka.
Ka zage shi ma menene?
Dan
Ku kama shi ku tafi mun da shi. Ko nawa ne kar a sake shi. Ina dawowa zan yi bil in biya.
magana ta ƙare. A bawan Allah dan motsa mu.
Katan banza katan wani.
A kai, yanzu kai ka tisa shi a gaba, sai mu je mu saka shi a kulle shi.
Wannan ai ba zai tafi ni kaɗai ba kofur.
To ai dama ni
Dole ya ne mu haɗa gaba ɗaya mu.
haka na fi so tun da ban da aiki.
Gayyar banza kumburin banza ne
Mu je.
Mu je mu je mu je.
ku ja shi ku tafi da shi.
Sa shi a gaba sajan.
Mu je.
Ɗan iska kawai mara aiki.
Ba fa ni aka ce ka sa a gaba ba.
Wai hannu zai gaya wai nan wajen su ne wai.
Ofisa kamar za ka ba mu hanya.
Wai majalisar su ce wai. Majalisar banza majalisar wofi ba kuɗi na kama nake biyan haya ba.
Baba ka dai ma.
Na gajiya.
Ba gaji wallahi.
To abin da sa na kira ka ɗan kawo. Alfarma ce zan nema a wurinka. Ka yi min. Eh.
A haba baba, Allah na tuba, ko wata alfarma da zaka nema kuma yanzu ma yanda muke da kai yaushe kuma za a ce wata alfarma? Ai kurin ka ce min yi min kaza.
Dama ɗa na kirki mai neman albarkar iyaye haka dama aka so ya zama. To ka san mun ci kuɗin taki na chairman. Kuma ka san dai shekara nan ga yadda take. Ba sai na gaya ma ba abin da baka sani ba. Gidan nan haka muke tashi haka muke kwanciya. To chairman ya ba da umarni ya ce duk wanda bai kawo kuɗi ba daga yau zuwa gobe za a kama shi. Kaga kuma ta mutum da daga haka sai kai magana ba tun da wuri ta bai ɓaci ko gaskiya ba. Kaga ai ba zaman lafiya kuma ya kamata ya san ya za a yi.
An hakika na so in ji labarin a station za a yi kaman waɗanda suka ci kuɗin taki.
Haka ne.
Eh, to amma wannan ai insha Allah za a san dai, amma ba kai ba, eh kai Allah ne sauƙi. Ba kuma za a san yadda za a yi Allah ya
To dama abin da yake nufi daga ɓangaren ka in za a samu kai ka biya min tunda abin me na kurkusa ne kar a bari kuma da lokaci ya zama rai ya ɓaci.
Eh, akwai yadda za a biya ka sama ni abin da nake tunani yanzu ba ka san mu albashin nan yanda yake. Da kafin ya fito da ma a hannu yake.
Haka aka ce.
Da ya fito kuma sai ka ga ba wani abu za a kulla ba. Yanzu dai ka gani nan kwan ficika bana magani.
Subhanallah. Subhanallah.
To matsalar ban san kuma yanzu ni yadda za a bullo wa al'amarin yadda za a yi maganin wannan matsalar ba.
To shikenan. To abin da za a yi idan ai hanya tana da yawa, idan wani hanya bata samu ba ta ɓangaren aikinka, kaga dai yanzu kai a wurin aiki kai ne babba. To abin da ke so kai min gata, zancen kamun nan da ake yi kar a je ga kama da kan kuɗin nan, tunda dai ba a ba su ba kuma kar a zo a kama da.
Haba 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 baba, haba baba, da raina da numfashi na kuma mu ne jami'an tsaron nan.
Tashi yauwa Allah sarki
Allah na tuba, mu muke sanin shiga, mu muke sanin fita.
shi ne fa.
A ce in ce kuma an ce kuma an zo an kama babana.
To
Ai kowa yana da kunya ai.
ai ka gani.
A'a, insha ba wani matsala.
Allah sarki, Allah sarki.
In Allah ya ba matsala, ba mai taba ka.
To shikenan, Allah maka albarka.
Eh, ko zuwa ma ko kama kansa kai, insha Allah ba Ba za ma a daɗe ba zan
To Allah maka albarka.
matsike magana.
Allah maka albarka.
Eh, ko kaddara ma a ce sun kama kan ma.
Kaga haihuwa ta yi rana.
Duk abin da suka da za su yi maka ma ni kan ma zai ma a idar.
To, Allah maka albarka.
Insha Allah ni zan shiga magana ba wani abu. Eh, ba wani abu.
Shikenan ma. Madalla.
Ko zuwa suka yi maka barazana ko wani abu kaka da kaka hankalin kai tashi.
To shikenan.
Eh, ai ka ce na ana bari.
To shikenan.
Carry on. Sai ka fito.
Ai ka san ina shigowa sai na ji mara ta cika tab.
Ai jiya ka sha ruwa. Wallahi ka sha ruwa, ni ne shaidan ka sha ruwa.
Ai da aka yi albashi ban sai abinci ba. Sai na je na dinga sayan ruwa ina sha saboda ba na son yi kumari. Gaba ɗaya ruwa nake sha da kuɗina.
Ni ban yi bacci ba. Wai ne surutu surutu ya yawa cikin sel din. Ai ƙofar. Masa.
To sa.
Idi.
Masa.
Wani aiki ne da zan fara ta na kamun wayansu mutane a wannan outpost ɗin namu. Za ku kamo su. Ku gane. Aikin ɗan sanda ba aiki ne nan an roƙe ka Allah annaba ka tsaya kai tirsu ba. Abinda kai niyya
Haka ba.
kun ga kun fahimta na yawwa.
A'a sosai ma kuwa.
Lalle lalle abin da aka sa ka tabbatar ka aiwatar da shi kafin ka yi roƙo ko kuma ka kai magiya. Ina fata kun gane.
Ya sosai ma kuwa.
Wayannan mutanen su ne wayanda za ku je ku kamo mana su. Kwaye ka musu rugurugu ko ku musu kata-kata ko ku jawo sakar.
Sir, sorry sir. Akwai problem a wannan.
Eh.
Wannan sunan mahaifinka ne.
Ye? Ye?
Eh, mahaifin sani.
To, so what?
Dattijo fa.
Eh.
Dattijo fa.
Kamar
A'a. Wai da bisa shawara ranka daɗe, wasa na shiga aiki.
eh eh
Ai wai da me zai hana tunda dattijo ne a tsakaninmu mu sulhunta da abin da za a yi shi a kashe shi a nan.
eh eh.
Shi tsoho a bashi shawar kajiminsa a gida.
Sauki hannunka, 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 sauki.
To.
Kafin ce muku ban ce muku aikin ɗan sanda ba a roƙo ba a magiya ba.
Yes, sir.
Lokacin da yake ita kayan takin ya shawarar da ni ba inda ya shawarar ni ba zan ce ba sa a kama shi ba. Amma yanzu gwamnati ta ce abin da yi a kama su. Saboda ka sai a kama shi a gaya masa ya biya su kuɗin su.
Yes, sir. Okay, sir. An gama.
Oke sa.
Yes, sir.
Za a sha kamu.
Easy.
Haro.
Ku kawo mana sunan. Zo mana. Idan kun je gurin shi baba ce ya taho yaƙi. Hakarkarinsa da dama ba ya san taɓa taɓa shi. Tun da ya haɗari da ƙarfi ƙarfi ƙasa. Muna yara ko ɗaukan mu zai sai dai ta hagu ke ɗaukan mu. To da kun ce ya tafi yaƙi nan zunguri karkarinsa. To zai
Ba komai. Ai da abin da kace da mumi
yau
A yi wa baba cakulkuli ke.
ranka daɗe za a yi.
yau ai kuri kuri ne kaga ka dan daga haka. Dan daga.
Kai.
Ai, satin da ya fi ɓarawan agwagwa shi ma ai yanzu.
Wayan gwada baran gwada baran gwada dan daga nan ka gana nan idan da kuɗin samu abin nan kuje eh takwa ko mai abincin nan ta kare yarinyar nan mai abinci ko ta kare ko ba ta kare ba je ma ai na karɓi.
Yawa eh a gwada ta a jarraba.
Ku yi haƙuri, Allah na nan.
Baba, barka da fitowa. Lafiya kallau.
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Barka dai baba.
Ya yake? Wallahi kuma yau ɗan kawan bai zo ya gaishe ni ba. Kullum na ma zuwa ki kamun amma sai an yi ma zai zo.
To, baba mu zuwa muka yi mu tafi da kai. Eh, zuwa muka yi mu tafi da kai.
Ni ba kaina?
Eh, kana daga cikin mutanen da ciyaman ya ba da doka a kama su a kai su can ofis ɗin.
To wai shin ba ku sani ne ma fa shi ɗan kawon ba kuma ya sani aka ce a zo a kama ni?
A baba, Hakuri za ka yi. Aiki ne ya biyo ta kan. Saboda haka kaga tunda aiki ya biyo ta kanka, kaga ya zama dole, ya zama mana wajibi sai mun tafi da kai. Mu ma ba wai a san ranmu ba, ba kuma dan muna jin daɗi za mu tafi da kai ba. Kawai dai sai dai kawai dai mu sa ka a gaba.
To da na zo mana sallah fa zan je.
A'a baba, a tsakiya fa za mu saka ka. Hakuri za ka yi, aiki ne biyo ta kanka.
Allah kyauta.
Eh, da nan.
Yara kawo mu abinci mana ko sigari ko kuma fiye wata za a bar na ka zan zauna ban ci abinci ba ne.
To ka mutu. A jiya kuɗi ka babu? Ko ka ba ma jiya kuɗi ne?
Useless. Ba shi da kowa ma. Yawa!
Kosa!
What's up? What's up? Wannan abu ya yi kyau. Very good. What? Yau kai ne ɗan yarinya ne? Kai ba kai ne ka kuma shi ba? Ko kuma san matsayin wannan abu ne kuwa? Ba fata ne ba. Uban waye ce ku je ku kamo shi? Ya! Okay. Zan na muku ku ƙananan ƴan sanda ne. Baba, wa ya kawo kan gurin?
Na? Wannan yaran guda biyu abokan aikin ka su suka je har gasa kamo.
Allah ya tsine muku albarka daidai gwargwado. Uban na za ku je ku kamo? Zan gwada muku aiki yadda aiki yake. Zan gwada muku yadda aikin ɗan sanda yake. Dan uban na ba ku an ce doka, dan gwamnatin ƙasa ta ba ku doka an ce za ku yi aikin ku. Shi kenan sai ku je ku haɗu har da babana. Kuna son ku ce ni na kamo wanda ce ku kamo shi?
Yes, sir.
In haka ne ku rantse ku ce jarabar da take cikin 1977 zuwa yau 2015 Allah ya ɗora muku ita.
Sosa!
Okay. Na shara maka mari.
Musa!
Awa.
Ba komai.
In na gama a sotin a wannan abubuwan komai da komai zan sallame ka tafi gida. I will teach you a lesson. Yes, sir. I want to see you in my office right now. Baba, get you go. Kai, ba taɓa kaka nan da laifin sai da wiwi ba?
Ba ni ba ne.
Kai.
Ya bace mu. Ku ce gaba. Ku ce gaba. Ah, officer. Yes, sir. Go, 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 go. Musa!
Easy.
Yes, sir.
Kusan wani tsoro. Kar ku yadda in mun zo wurin baba in yi ya gane cewar bakin mu ɗaya. Duk irin zagi da zama ku, ku ja bakin ku zuci kawai. Alabashi idan an samu wani abu a hannunsa shikenan. Idan duk gaba ɗaya sun aka kamo su, gaba ɗaya sun an samu wani abu a hannunsu shikenan. Ku tsallake ku tafi. In ko ba a samu ba, ku tattara su gaba ɗaya ku zuba abu.
Baban sa.
Ƙwarai kuwa.
Sa, ina da tambaya. Shi ma baban ɗan wani abu za a karɓa a hannunsa?
Kawai ba samu wani abu ba, ku zuba sa sayar.
Amma za a rinka ganin mu kamar mun yi rashin mutunci.
Ai, har wani mutunci ne kai hatan nan kana da mutunci. Mutuncin ka yi abin da constitution ya ce. Constitution ya baka nan dama da wanda duk in aikata ba daidai ba komai dangantaka da shi ka kama shi. Har constitution ya ce.
Amma sa cikin sel ɗin nan makile yake da mutane.
Da waye da waye cikin?
Wannan ɗan daudin ai an kawo so jama'a suna ciki sa.
Ɗan usulle wannan mutum da aka kawo. Aka sa wannan katin mutum. Bai kawo wani abu da zai dinga bashi abinci ba ne?
Kuɗin kan kanta gaba ɗaya sun ƙare.
Ku je ku fito da shuka mashi na kawai.
A shi kuma baban sai a sallame shi ko a tura shi shi ma.
Na ce ku zuba sa a ciki in ba a samu wani abu a hannunsa ba.
Musa!
Yes, sir.
Easy. Kan banzan tango.
Ranka ne ga yanci.
Tambar nake tsaya ta gidan in sha giya. Ban Allah. Mu je gurin dan.
To me za ka mu?
Amma dai wai me alaka?
Ya daga ni suke a ofis.
Ai na sani.
To kuma
Kun tabbata duk kowa na sarko? Kar ku yadda ku saki kowa. Duk mutumin da izo wani neman wani cewa a saki wani ije ya ganna ofis.
Ma dama matsalar wannan ɗan gidan gidishin ne. Daga na ɗaura yayi ɗan magana sai ka ga tafi zai buɗe shi.
A to kuma na yi na ga.
Ba bakanikin motar nan ya zo, shi ma ya kawo list. Ka san tana yawan shan mai.
Eh.
To ban gane bakanikin ne ke mai ko ita ne za.
Wani abin da ke bani mamaki. Wannan motar da Allah zai sa a canja mana sabuwa. Na rubuta takarda. Yaya?
Kai! Wai ba ta kai ka tafi ba ne?
Na je na gama zagaye, ni ban samu wanda zai bi ni na ba. Ina na ce bara in dawo kuma da ni cikin sel.
Ye?
Ba akwai kuɗin biredi ma da na kan kanta.
Nan dan bawan Allah nan da kawo biredi wajen 300 kan yankara ya cinye shi. Ye? Haka ake yi?
Yalla bai.
Eh?
Akwai ragowa kuɗi na kankanta. A bai da shi kawai sai ya cinye kuɗin kankanta ta kuɗi.
Kai kofur.
Yau zan ƙara kwana uku zan ƙara Allah.
Ubanka ne zai biya kuɗin? Ina?
Kwana uku zan ƙara.
Kaga? Kaga?
Wallahi sai na ci.
Billahi.
Wallahi.
Kai.
Kai! Kai, kai, bashi, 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 bashi ya matsa shi.
Ya mana